Kuma lokacin da aka kai ni kwamishinan ruwa, ni ban yi rahoton sai da na zauna ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Na tambaye shi dalili da zai kai ni can. Ya ce don wuri na ne, na san wurin kuma wurin ya lalace, don haka yana ganin cewa zan iya gyara shi. In ce ba iya gyara shi in ba kai kake son a gyara shi ba. Ya ce in je in rubuto abubuwan da za a rubuto, na rubuto. Amma cikin wata 10 da na yi, ban taɓa da ɗaya ranar rubuta ma Aminu cewa ina neman ya bani wani capital project na gyaran gidan ruwa ba. Why? Because wanda ni canza, wanda Gobir, ko da ni zo yana da file kusan kai 37 wanda duk suna da approval na gyare-gyaren da ya kamata a yi, amma babu cash backing.
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana, barkanmu da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa, daga nan gidan rediyon Garkuwa da ke nan jihar Sokoto. Wannan shiri shiri ne na siyasa da yake baiwa 'yan siyasa damar shigowa su tofa albarkacin bakin su tare da yin wato dukkanin abin da ya dace na hiɗa ta biri hawo tsaya akan sha'anin siyasa. Shirin da yana tutiya ne da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama ta faɗin albarkacin bakinsa da togaciya akan cin mutunci, cin zarafin wani ko wasu gungun jama'a. Ni ne naku Nasir Ibrahim Jambuzu, inda a cikin shirin yau muke tare da ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a jihar Sokoto, wato tun a 1999, wato dawowar jamhuriyar da muke kai a cikinta a wannan ƙarnin, kuma tsohon kwamishina a gwamnatoci daban-daban, kusan gwamnati biyu da aka yi a jihar Sokoto, har wala tsohon ɗan takarar gwamna a shekara ta 2011, Honorable Dahiru Yusuf Yabo. Ina maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Kaka Nasiru Jambuzu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Honorable, ba dai baƙo kake ga siyasa ba, kamar yadda na bayyana, tun a wannan jamhuriyar da muke ciki a 1999 kuna cikin sahar siyasa. Zaɓe yanzu yana tunkaro mu a 2027, kuma ana ganin zaɓe ne mai ƙalubale sosan gasken gaske. Bari in tambayi ka, a matsayinka na wanda kila ka yi musharaka ka kuma samu gogewa da tajriba a siyasa, wani irin ɗan siyasa ko ɗan takara kake ganin jihar mu ta Sokoto na buƙata?
Babban magana. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wato, wannan magana taka tana da nauyi kuma tana da faɗi. Sannan magana ce wadda take in za a buɗa ta to zai ɗauki lokaci da yawa. Amma dai a taƙaice, wanda ake buƙata ya yi shugabanci, ma'ana gwamnan jihar Sokoto na kowane irin shugabanci, shine a samu mutum wanda ke da imani.
Imani.
Imani da kuma tsoron Allah shine kan gaba. Because idan kana da imani, kana da tsoron Allah, to ka cancanci kai shugabanci, saboda mai imani da tsoron Allah shi ke iya riƙe hakkin mutane. Hakkin nan na mutane shine a important. Duk da yake ana ba wanda ba musulmi ba shugabanci in shi adali ne. Saboda haka ba issue ba ne kawai na addini ba, issue ne na quality na ɗan adam zuwa ga waɗanda yake jagoranta da kuma abokan jayayyar shi na siyasa da kuma abokan tafiyarsa.
Jagoranta.
Akalla mutum dai wanda yake da imani na adalci. Kuma abinda adalci shine da wanda kaka so da wanda baka so, da wanda ka son ka da wanda bai son ka, da wanda ya sani da wanda bai sani, da wanda annan da wanda bai nan, ka tsare ma kowa hakkin shi.
Ka ce imani, Honorable, kuma imani abu ne da kowa na iya da'awar yana da shi. Misali, ku ne 'yan siyasa, kaka kuka auna ma'aunin mutum a imani idan ya shigo siyasa?
A ita ce na baka ansar ta cewa imani ga shugabanci shine adalci. Saboda once Allah ya ɗora maka nauyi na shugabanci, to kana da hakki, kuma kowa na da hakki a kanka, da mai son ka da wanda bai son ka, da wanda haka so da wanda baka so, da wanda an nesa da kai da wanda a kusa da kai, da wanda a ɗan uwanka da wanda ba ɗan uwanka ba.
A 'yan siyasa da muke da su, akwai masu ƙudurin yin takarar gwamna a zaɓe mai zuwa, ciki har da wanda yake kai yanzu. Ka riga yi ka hango kila ga wani kai da kake gani ya cancanta a cikinsu?
Wanda ya cancanta a cikin su shine wannan wanda yake da imanin nan, wannan wanda yake da adalcin nan, kuma wannan wanda idan aka ba shi hakkin mutane, to gwargwadon hali zai kwatanta shi musu adalci. So daga cikin duk waɗanda da wanda a sama da wanda ka nema, ma'auni shine a duba daga cikin su wake da wannan criteria din. Sannan akwai iyawa ko gwanewa, because ana tsammanin Mutum shi iya shugabanci idan ya ƙware akan wannan shugabanci. Shugabanci kala kala ne: akwai na gidanka, akwai shugabancin kasuwa, akwai na tasha, akwai kuma na masallaci.
Tasha wagga ta mota?
Tashar mota. Tashar mota. Akwai na masallaci. Saboda haka akwai mai anguwa, akwai hakimi, akwai uban ƙasa, akwai gwamna, akwai dan majalisa da sauran. Duk fanni ne na shugabanci. Amma yanzu in ka kawo akan maganar shugabanci irin na gwamna, to ya kamata ya kasance ka yi la'akari da na farko zaɓen shi ake yi. Saboda haka dole a sa wanda mutane za su zaɓa. Yana yin su zaɓi lalatacce, yana su zaɓi wanda ba na ƙwarai ba. To don haka su kansu mutane sai sun zama guided akan Sai sun san wane ne irin wani irin mutum ne ya kamata su zaɓa.
Wato sai sun zama faɗake. Saboda ko kai ne mutumin da ya kamata su zaɓa based on that criteria da kuma tsarin da kaka jira?
A abin da yake shine a criteria din, abin da tsari da kuma abubuwan da ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Idan ni na cancanci da su, to ni ne ya kamata a zaɓa.
Ai ka san kanka, honorable.
Eh.
Ga mana in ka cancanta, sai su yi alƙali.
To, na farko dai, ga ɗabi'a ta yanzu, yawanci waɗanda ake tsere ma mutane, ana tsere musu shine bisa ga son rai da ra'ayi na waɗanda suke da hakki na tsaishe su, tun daga ainihin wanda an ba dama a matsayinsu na delegates ko shugabannin jam'iyya ko kuma manya cikin harkar gwamnati ko cikin harkar party, suke zaɓen wanda suke so ba bisa ga ka'idar abin da ya cancanta ko abin da ya dace ba. Saboda haka kuma duk parties ɗin nan gaba ɗaya in sun ka haɗu sun kai zaɓe irin wannan, to za su zaɓo ne kawai na son rai. Saboda haka mutane masu zaɓe su kuma an bar su da
Gaibu, abinda an ka zaɓa.
Abin da an ka zaɓa musu cikin su, dole su zaɓi ko na ƙwarai ko mugu.
Kai kana ganin ba daidai ba ne a ce mai gida ya bijiro ko kuma ya gabato da ɗan takarar shi? Ya kamata al'umma su ne za su makansu zaɓe kenan.
Ai amfanin zaɓe ga siyasa bai ko cikin tsari, saboda duk wanda za a zaɓa, in dai shi ya nemi a zaɓe shi, bai ko kamata a zaɓe shi ba ga tsari na shari'a. Amma ga tsari na yanzu na demokaradiyya da ake yi, an ce mutum sai ya hito ya nuna yana so ko sai an zakalo shi. To su ko jama'a da suke zaɓe, tun daga mataki na masu zaɓen da fati, ya kamata su yi la'akari da menene ya kamata su zaɓa, wani irin mutum ne ya kamata su zaɓa mutane. Misali shine yanzu Sokoto muna da 'yan takara different jam'iyyu, da su wanda suke kan gwamnati da wanda suke opposition. To menene mutane ya kamata su yi la'akari da shi na waɗannan mutanen da sun ka hito sun ce suna so, waɗannan da ka zaɓe, wane ne ya kamata zaɓa? Tashin harin in mutum ne wanda yake an auna imani ne, an auna gaskiya te, kuma an auna ilmin shi da dangantakar shi da hulɗar shi da sauransu. To sannan sai a tsaya kuma a dubi shi, an taɓa ba shi dama? Damar nan da an ka bashi, cikin wannan damar da an ka bashi, mina na yi? Ba wai ɗaya ka saci kuɗin mutane ba, ka tara kuɗi, kai katon gida, ka sai motoci na hawa, kana banga banga, kai ka zama babba saboda ka saci kuɗin mutane.
Wannan buɗaɗɗen misali kake yi ko waƙi an ce ya faru an samu wanda ya
Buɗaɗɗen A'a, yana gaya maka ne cewa yana cikin criteria ɗin da ake amfani da ita tsaya takara ko kuma neman a zaɓe.
Su mutane suna hangen
Da su kansu masu zaɓe da waɗanda ka tsaya a takarar. Na farko yamma in ka hito takara, sai mutane za ka ji ko tsegumi suke, sun ce wai yana da kuɗi, yana da kuɗi nawa gare shi? To sannan ko baka da kuɗi, ko baka da niyyar takara, in mai kuɗi kake, akwai masu wanke ƙafa su je su iske ka su ce maka ya kamata ka hito takara. Kuma the only reason din shine kana da kuɗi, amma kuma ba su samu da kuɗin nan a kai ka same su, sato su kai, cinta su kai, wahalar kace ka same su, duk dai ba su samu da wannan.
Me kake so a cimma kenan yanzu bisa ga wannan?
No, ni ina jan hankali ne bisa ga tambayar ka. Ina so in lurar da al'umma da mutane waɗanda ka zaɓi cewa akwai abin da ya kamata su guda in har dai suna son samun biyan buƙata bisa ga shugabancin da ake musu ko kuma wanda za a yi musu, shine su kauce ma ɗaukar cewa wai mai kuɗi ko wanda ya saci kuɗi shi ya kowa cancanta. Duk da yake system ɗin ma ya riga ya ɓata lalura, don abin da system ɗin ya ɓata lalura, tun daga sayan fom na takara an kai shi miliyan 100 ko miliyan 50. To in baka da miliyan 50 ko kuma baka da wanda zai baka su, kaka za ka yi haka tsaya takara, komi ilimin, komi iya, komi adalcin ka?
Amma baka ganin misali tsari ne da ake yi tun da ita kanta siyasar da muke yanzu tun daga 1970 tsarin siyasar Amerika ne? Ko a can zaka ga al'umma ne ke haɗa kuɗaɗen su taro da sisi.
Sai mutum ya la'akari da ita kanta Amerika ɗin da za a ke ko da ita, tana da adalci, tana da kima ta sanin darajar ɗan adam, ko kuma tana da shawa bisa ga taimakon al'umma, da ƙarami da babba, da mai gata da mara gata, sai an duba su.
Saboda na san kana da alaka da ita, har taruka kun saba shiryawa idan aka yi zaɓuɓɓuka a Amerika. Ka koga kai kana da kila masaniya akan wani abu mai kama da haka.
Eh, ba shakka, tun da ni ɗan siyasa ne kuma yana da contact a waje, wannan yana isa in yi wannan saboda ɓangare na siyasa. Amma yanzu muna magana abin da daidai Da abin da a gaskiya da abin da ya cancance mu. So kuma muna magana ne akan ainihin jihar Sokoto. Yanzu misali zan baka, an yi gwamnoni da yawa, kuma ni na yi participating wata gwamnati, kuma na yi rika mukami hannun kwamishina, na yi na advisor, sannan harkar party na yi deputy chairman na party, sannan na yi national delegate da sauransu. Amma ina operating within a system ɗin da na tarar A cikin tsari na gwamnatin da nake cikinta.
a cikin wani tsari.
Kamar yanzu komi zaman ka ƙato, komi ƙarhin ka, in an ka baka keke ka taka da iyaka ƙarhin ka walwala ta, ba za ka wuce system ɗinta ba. Yaro ɗan ƙarami wanda a ɗan cito, in ya iya mashin an ka bashi mashin, sai ya wuce ka, saboda system ɗin da yake bisa ya hana ka ƙarfi. Kai kuma keken nan duk wanda kan yunkura baka iya. To haka system yake nan.
Wato tsarin da ka tarar yana iya tauye ka wajen
Yana iya tauye ni ga gudanar da wasu abubuwa, saboda duk wanda ni yunkura in yi wani abu ban iya yin shi, saboda system ɗina bai bani wannan dama na yin wannan abin ba.
Kayan mu dora, bari in ce, honorable, a cikin duk gwamnatocin da ka yi, misali da ka yi mukami na kwamishina, mai bayar da shawara na da sauran dai ire-iren waɗannan, wani ƙuduri da guri kake da shi da kake ganin tsarin ya hana ka cin mishi har yanzu?
Abu da yawa kuwa. Amma kamin in kai ga wannan, ina so in baka misalin da za ka gane da kuma mai saurari na zai iya gane.
Kamar misali?
Cikin gwamnatocin da an kai Sokoto, akwai gwamnatin Shehu Kangiwa. Watan shi shekarar shi 2 yana gwamnan jihar Sokoto. Amma cikin shekarar nan 2 da ya yi, da Sokoto da Kebbi da Zamfara duk cikin jihar shi take. Sannan abubuwan da ya yi wucin wannan shekara 2, bayan wucewar shi yanzu kusan shekara 40, har yanzu ba a cimma abin da ya yi ba cikin shekara 2. Misali zan baka. Kaga Giginya Secretariat, wadda ake amfani da ita yanzu a matsayin secretariat ta jiha.
Sakatariyar gwamnatin jihar Sokoto.
Da Giginya Hotel, da kasuwar Sokoto, da tashar Sokoto, sabuwar tasha, da Shukura Hotel, da Argungu Fishing Festival Hotel, da Gusau Hotel, duk aikin Kangiwa ne. Sannan akwai kamfuna waɗanda ya yi chain of kamfuna, wanda daga wanga kamfani za ka daga product ɗin shi za ka yi moving ga wani, daga wannan za ka yi moving ga wani. Misali zan baka. Ya yi kamfanin shinkafa. Sanserar shinkafa da ita za a ceiling board, wanga ceiling da ita za a yi. Sannan wannan dusat da ita kuma za a abincin kaji da abincin dabbobi. So product guda za a amfani da shi, amma akwai kamfuna huɗu ko biyar da attached to wannan kamfani.
Wanda manoman ba za su yi hasara komai ba da
wanda ba za su yi hasara komai ba. Ka fahimta? Wannan ni rubuce na gane shi, because lokacin da nake commissioner of commerce da industry, Masana'antu da yawon buɗe ido da sauransu.
masana'antu.
Akwai drawer a office ita ta office ɗin commissioner nan take, an rihe ta. Ina ganin drawer nan ta shekara 10 rihe. Files ɗaya a cikinta da takardu har sun yi ƙura. Na ɗauki sati 2 da na buɗe ta ina checking ɗin abubuwan da a ciki.
Bibiya abubuwa.
Daga ciki na ga abubuwan da Shehu Kangiwa ya yi, ya shirya da waɗanda ya yi. Akwai Techno Economic Blueprint, volume 2 ne da jan kwalin shi. Comprehensive policy ne.
Cikakken tsari.
Cikakken tsari ne na economy ɗin jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara.
Tattalin arziki.
Tattalin arzikin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Wanda yake da Shehu Kangiwa, ba wai magana shekara 4 da ya yi shekara 4 ba 8 ba. Da yanzu sai dai a haɗa mu da nan dai kusa kusa wanda mutane ka gane shi a Abuja. Saboda kowanne abubuwan da ya wannan lokacin ya yi su daidai da ƙasashen Spain. Abinda a highest abin nan na South Korea, na Spain da sauransu, waɗannan ƙasashen da sun ka shiga ba yanzu. To saboda haka abin da ke so in ce shine quality na shugabanci yana da muhimmanci ga shugabancin da ake. Yanzu mafi yawanci gwamnoni, ban san in kira suna, suna alfahari da bugun gaba cewa ai sun kawo project, ma'ana sun gina makaranta, sun gina asibiti, sun yi titi. Ordinary wanda ordinary man zai ga cewa ai an ci gaba, an kawo kuma ci gaba saboda an yi waɗannan abubuwa din. Amma makaranta ita ce ilimi? Gina makaranta shine ilimi, ko gina asibiti shine magani? Ana iya ba mutane magani ko babu gina asibiti. Ana iya ba mutane ilimi ko babu gina makaranta.
Idan akwai tsarin da zai
Of course, saboda ai quality din education din da za a ba mutum ya yi ai mai gini ba a bashi quality of education din ba. Ka fahimta? Yanzu a ce gwamnatin jihar Sokoto yau in ka dakatar da ba da subvention na Abuja da ake kawo monthly, in ka dakatar shi wata 6, ba wani zai bugun gaba ya ce maka shi kwamishina ne, don bai da bambanci da kai. Don babu inda za a samu kuɗin da ake samu Za a koma layin sayan toto gaba ɗaya.
na za a haɗu layin sayan token.
Why? Because kuɗin nan da aka amso a duk shi a gwamnatin shi a takamar da ake yi.
To kuɗin kuma kana ganin ana amso su ne don a yi takama su ko kuma don su na jiha?
Ai kuɗi unhwanin su yanzu da ni da kai muna aiki guda da kai, muna matsayi guda da kai, level ɗin guda, albashin mu guda da kai.
Idan aka baka albashi ga wata, ni aka bani, kai albashin ka je ka so Sokoto, ka so naman kai, ka so kihi, ka so mi da mi, ka zo ka yo bushasha da shinkafa da komi ka kawo gida wanda zai isha ka har wata ya ƙare. A dafa maka su wata shi ƙare, a sake baka wani albashi. Ni kuma in na amsa na sai in mai kashi uku, sai in yi cefane da kashi guda, sai in je in yi investing na kashi guda.
Ka saka hannun jari.
Sai kuma in aje kashi guda saboda abin da ka iya tasowa.
Contingency ko ta ɓaci.
In ma bai taso ba, kuɗi na nan na aje. Sai mu yi shekara guda da ni da kai, wa za a iskewa maciyaci ko wanda za a iske attajiri?
Dami bai jura zara.
To haka ake yanzu gwamnati. Sai haka ba wai kuɗin da an samu za a kashe ba kaɗai ba, har bashi ake ci. Sannan in ka koma ka dubi abin da an kai da kuɗin nan, ba za ka gane shi ba. Yanzu misali, babu local government ɗin da ba ta ansa miliyan 100, amma duk local A jihar Sokoto, ko wace ma jiha, ban san local government Najeriya da ba ta ansa miliyan 100 ba.
A jihar Sokoto.
Amma yanzu ka koma kowace
Amma har yanzu autonomy ɗin da aka magana, cin gashin kai, ba ka ga yanzu gwamnatocin jihar
Ai, da batun autonomy. Ai da local government chairman da gwamna duk ɗaya suke. In gwamna ya so a yi aiki a local government sai a yi, in bai so a yi ba a yi, ko kuɗin ko an ka ba su, saboda sai da doka da oda ko an ba da kuɗin sannan aka yi. Kafin da sannan in doka da oda ta tsayu, ko ana so ko ba a so, dole a yi aiki. Yanzu misalin da ɗauko maka na game da kuɗin local government, yau ko babu turanci muna da ilmi na al'ada. Yau ba ƙauye wanda bai yi boko ba ya yi ka sanin wanda aka tanadin noma albasa. Kai da ka yi digiri baka san wanda aka noma albasa ba. Macen ƙauye ta yi ka sanin wanda za a yi ɗaukar gero a yi wani sohuri da shi a samu wani abu.
Ko a sarrafa daddawa.
A sarrafa, ko ta yi maka da wada ko ta yi maka da kwa. Yanzu an ka baka gero an ka ce kai da kwa, baka san ta inda za ka fara ba. To akwai abubuwa waɗanda suke ba su buƙatar digiri. Yanzu misali, yau gwamnan jihar Sokoto shi ce local government 23 muke da su, ya cire Sokoto North and South. Kowane wata, ko ana so ko ba a so, sai an sai akuyan miliyan 10. Duk inda za a samu ta a sayo ta, in an ka sayo ta a sake ta ɗaya, a ce ba ta kwata ba. At worst scenario nake baka misali. A saki akuyan nan, kowace local government sai ta sai akuyan miliyan 10, kuma in an ka sayo ta local government ɗin nan za a kai ta, kuma sakin ta za a yi.
A saki cikin gari.
A sake ta ɗai daji, in ma an tafi dajin abin ga Tangaza a sake ta, ko an tafi dajin Wurno a sake ta. A shekara guda ana sayan akuyan miliyan 10 10. Yan marshal ɗin gada an ka ɗauka kowace lokacin gama mutum 1000, a ce yan marshal ɗin nan abinda aikin su hakon awakin nan, duk wanda ya taɓa akuyan nan su taɓa shi. A yi doka da oda ta baka isa ka ɓata ka abin nan, kuma a sa checkpoint, in aka gare ka da akuya sai an san da ina ka hito da ita. A sai awakin miliyan 10 sun zama miliyan 230 sau shekara guda, wajen awaki na biliyan 2 kenan. In ga wanda za a yi a shekara guda ana sayan awakin nan su yi wata shidda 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 har su kai tsawon shekara guda, sannan ka ga akuya ka ce kai da ita. Sannan yanzu a ce min akuyar Sokoto ta hita Kebbi tsada ko ta hita Zamfara tsada, ba zai yi ba, because gidan gada muke ciki yanzu yi ne an kai, inda ba shi baka iske shi. To saboda haka da abin da ake na shugabanci shine kowace local government, kowace ministry, kowane department suna da tsari na abin da akwai da abin da babu. Abin nan da akwai nawa na nawa ake bukata na shi, kuma kaka za a iya ƙara shi ya kai abin da ake bukata ko ya lunka abin da ake bukata. Misali, kowace local government ta san jaki nawa gare ta.
A misali ko kuma har yanzu?
A ka'ida da.
Oh, to a can da.
Shi ake ce rolling plan. An san raƙumi nawa take da shi. To sannan kuma an san raƙumin ga in ya bi local government tana da raƙumi biyar, to ya kamata a ce tana da 20, amma biyar gare ta. To kaka za a yi a samu raƙumi 20 a cika sahun nan?
a cika
Don haka za a yi budget na shekara 2 ko 3 ko 4 ko 5 na cewa kowace shekara za a samu raƙumi kaza, ina za a samu shi? Ilela. Don haka an yi budget na wannan raƙumin, ko da za a cika wannan shekaru an cika wannan gurbi. Dawa nawa, dame nawa ake nomawa? Gero dame nawa ake noma?
Amma duk wannan tsarin, honorable, so kake ka ce babu shi a gwamnatoci?
To ina shike?
Misali kuma ai zamani yana canzawa. Misali, wancan zamanin ana hulɗa da raƙumi da jakai da
Ai wannan misali ne kawai nake baka yanzu ka ɗauki.
To, baka gani yanzu misali kamar a gwamnatin jihar Sokoto ta yi kokari bisa ga wannan misalin, idan muka ce jaki da raƙumi ɗaya daga cikin hanyoyi da kuma amfaninsu shine sufuri da zirga-zirga. Ga motoci na an samar a ƙananan hukumomi da ƙwarar birnin jiha.
Watan ya missing the point. Ba ni ina maganan yanzu wai babu jaki ba ko kuma Ba a yi wannan ba. In ma ga mota ne misali, in akwai statistics, in akwai ƙididdigar da an kai, ana iya gane cewa local government 23, wace local government ce ta kowace local government yawan doctors? Sannan doctors ɗin da a gare su medical doctors ne ko kuma agric doctors ne ko kuma Na dabbobi ne ko me?
da na dabbobi.
Sannan waɗannan doktocin da take da su a garin, misali a ce Yabo, shin doktocin nan sun isa? Sannan kuma ina suke aiki? Sannan ina ya kamata a kai su?
So misali ne ka bai na gama gari.
Na gama gari ne.
Wanda bai takaita akan dabbobin da ka
akan wata gwamnati ko gwamnati ba ko kuma wani ba.
Ba a ƙididdiga based on bukatun ƙananan hukumomi ko jama'a.
da jama'a, Da jama'a.
Shine kake so Kuma shine kila kake ganin cewa ya kamata al'umma su aza a ma'auni a zaɓen da zai zo nan gaba cewa wane ne zai iya samun musu wannan tare da imani.
Shi nake magana. Kwarai da gaske. Yanzu misali, wanda duka sun yi jagorancin jihar Sokoto, to ya kamata shi to shi faɗa wa mutanen Sokoto cewa shi yana son ya yi jagorancin jihar Sokoto saboda lokacin da ya samu wata dama ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda mutane za su iya verifying su tabbatar da cewa an yi hakan. Sannan kuma ko bai taɓa yi ba, yanzu yana da niyyar shi kaza. To amma abin nan da ya ce yana da niyyar shi, shin menene mutane za su iya holding gare shi na cewa in ya kai yana iya shi? Because ka shiga ka zama kara abai da daɗi. Bayan ka yaudari mutane cewa za su zaɓe ka, za ka yi musu kaza, za ka yi musu, sai ka hau sai ka ɗauki wani layi daban, Labari da kuma babu da sun ka iya saboda sun ga sun ɗora Yes, to saboda haka su kansu bisa kuskuren su ya kamata su san ina ne suke da matsala wadda za su gyara.
labari daban. Mai sha tasha. Yanzu misali, a bisa misali, ai kai ma ka samu damammaki tun daga gwamnatocin da sun kai.
A ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
In misali mun ka kaddara akwai masu ra'ayin kai musu takarar gwamna. A lokacin da ka samu dama, wani irin abu za ka tallata kanka da shi?
To ya danganta da inda ka ɗauko. Ka dai san na zauna Commerce, kuma ka san na zauna.
Mu faro tun daga gwamnatin Bafarawa har zuwa gwamnatin shi Tambuwal da ya gabata ba da jimawa.
Lokacin da aka yi kai ni Commerce, akwai da yawa tun wajen rantsarsuwa da aka yi posting namu sun ka zo suka ce mani congratulations, kuma kada in ji komi, kada in damu, kamar gobe ne an canza. Akwai kuma wanda ni ji mu kunne sun ce ai commerce, commerce. Don haka a taƙaice A commerce Wato kamar an race ni kenan, an kai ni inda punishment ne ko kuma wuri ne wanda yake ba wani wurin ƙwarai ba.
Sun ka hausantar da ita. an race ka.
Masu ce min kuma ai kamar gobe ne an canza, suna nuna min cewa in ni hankuri ni ma canza ni za a yi a kai ni inda aka samu.
Lallaɓa ka suka
A taƙaice kaga wannan post din sun ɗauke shi cewa ba wani kware ba ne da aka samu wannan. To kuma ga al'ada in an ka baka mukami na gwamnati, mutane suna kasuwa kashi biyu: da waɗanda kamar na ka samu wannan mukami, da waɗanda ka jin ciwo na ka same shi. Saboda haka kai a matsayinka wanda an ka samu wannan mukami, da haka za ka zo da tunani biyu: in ka yi losing ɗin shi, ka dara mu waɗanda ba su son ka, kuma ka ɓata mu waɗanda ka son ka. Don haka in kai kuma sustaining ɗin shi, ka ɓata mu waɗanda ba su son ka, ka raɗa mu waɗanda ka son ka. Don haka in baka yi hankali ba sai kai compromise. Saboda haka abinda a ka'idar ka Abinda a ka'idar ka da abinda a gaskiyar ka duk sai ka ɓata ta don ka riƙa wannan mukami.
Kana bayyana bayyana ke.
To amma bisa ga tambaya da ka yi na kamar ni yanzu, na baka misali da commerce ɗin ɗaukar da an kai mishi, amma da zan je sai na ga cewa ai ni tsohon custom officer ne, kuma business administration na karanta wannan lokacin.
Wato tsohon jami'in fasa ƙwauri.
Yes, to saboda haka sai na ga ai an yi amfani da wannan tunanin ne an haka ni commerce.
Saboda kai ka bijiro da fikira kada
To kuma abinda na zo ni iske commerce shine duk wanda an haka can zai je da bakin ciki da bacin rai na an kai shi can shi ba a kyauta mishi ba, an kai wani finance, an kai wani education, an kai wani agriculture ko health, shi ba a kai shi can ba. Dai kenan. Na biyu, in gwamnati ta yi nisa an ka fara, duk wanda ya fara laifi cikin kwamishinoni sai a kai shi can a dan jujjuya. So da an kai ka can, kai mai laifi kake ga gwamna, don haka ba ko iya rubuta memo ga gwamna, kuma baka ma iya facing din shi in ba shi kilan in ka cikin sauƙi in ka wata 6, sai in shi ya sake maka fuska.
Ka zama kwalile.
Ka zama kwalele kenan, saboda ai kai mai laifi Yes.
Ba a sai shi ka ba a bada aro.
To amma abin da a gaskiya shine ni da nije sai na je na iske ministry biyat wuri guda, marmakin guda, wadda kuma an kare yana wadda ba a so. Misali, Ministry of Commerce, Industries and Tourism, haka a sunanta. A federal level akwai Minister of Commerce, akwai Minister of Tourism, akwai Minister of Industries, akwai Minister of Aviation, akwai Minister of abin nan ne ake ce mishi, na ce commerce ko? Na ce industries, na ce tourism ko? Na ce aviation, to culture. Duk ministries inda suna da parastatal, duk wanda ya rubuta takarda ta ministry dai ko da parastatal ɗin shi, zai tura ta wajen gwamna ko a tura ta directly to the ministry.
Da an rubuta ma gwamna zai yi minute, pass to Commissioner of Commerce ko pass to Commissioner of Commerce and Industry ko pass in an haka wata. Ni kuma department wajen biyar gari ne: ina da commerce, ina da industries, ina da hotels management, ina da ni, ina ni. Saboda haka ni kuma da an turo sai in tura mu director. Sai kasance kowane director yana matsayin ministry ta kanshi. Kuma akan haka na ɗauke ta, sai da na kai na sai generator na sa office, saboda ina kai ƙarfe 6 har ƙarfe 9. Aka zo aka kama ce min junta, wai ni am a junta. In ba shi ba aiki ne.
Sarkin aiki.
Eh, aikin me aka yi commerce da har mutum zai kai ƙarfe 9 in ba da hauka ba? Kawai na zo da haukata ta custom. To ƙarshen ta, abinda daga cikin abin da na yi shine na yi computer office. Lokacin nan computer sai office ɗin gwamna da na muke da abin da antenna. Na zo na samu rigayi Kabiru aiki wanda OC computer na office ɗin gwamna. Aka zo aka buɗe min office na computer, saboda na yi realizing cewa commerce tana dealing da ƙasashen waje.
Dole a zamanin.
Don haka in ba a sa internet ba, communication namu ma zai zama difficult, especially wasu ƙasashen daren su shine sahen mu. In taƙaice maka taƙaice, sai da ta kai ga ma'aikata na ba su tashi office wani lokaci sai ƙarfe 7. Kuma ba ni ka ce musu su tashi ba, amma saboda na yi creating aiki wanda ka sa dole ka tsaya kai aikin nan, because kai kanka ga ka fara ganin umarni aikin nan. Ko da zo kuma babu ko kwabo, ko da na tashi na ba wajen miliyan 20 da wani abu.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin nan. Ko da na tashi kuma wasu daɗi suka ji na tashi, don saboda ga kuɗi nan sun ce a ci ko kuma a kashe su. Na ce ba a kashe su, ayyukan da aka gaba mu sai mun gama su. Yanzu zan baka misali. Cikin ayyukan Kangiwa akwai Taloka Hotel, akwai Yawuri Hotel, wadda kaga Shukura da Argungu Fishing haka suke, package ne, full ne, babu abin da babu na hotel ɗin nan, daidai da carpet da telephone da komi. Haka za a aka to da cikin kwatoni, an ka zo an ka ɗaɗɗaura su ɗaya aka sai a haɗa gida. To Da Taloka da Yawuri.
Da Taloka da Amma Taloka akwai shi?
Ba a yi shi ba. An ka kai shi stores can wajen army barracks, an ka aje su tun lokacin Kangiwa. Da na zo na samu labari, ni ce ina son in je wurin nan in gani. Na farko dai an ka ce min mace zai akwai wani maciji da hakoran mutane. Na biyu an ka ce min aljannu akwai. Na biyu an ka ce min bai shiguwa saboda haki. Sannan shi manaja da ya kamata shi leading ina can, manaja na Shukura, na abin nan, Catering Rest House, inda duk nice a can sai rashin lafiya shi kama shi.
Aljannun da kila.
Ba aljannun bane, BP ne ka tashi, saboda kusan 75% na kayayyakin da annan duk an batar da su. Na ce wallahi kowa a cikin sai na ce na gani. Ƙarshen ta na je na gani, na ga abin da annan su ne ɗauko ne gyaran Shukura ne gyaran Catering Rest House, shi a farkon a fara gyaran su.
Wato kai ka fara gyara waɗannan manya-manyan ma'aikatan biyu a lokacin da kana commissioner of
Wayannan tabbas. Kuma ina ko da ni shigo an fara gyaran Giginya, ni ne second phase nata. Kuma shi an Muharin Bafara end of the year ya ce duk kwamishinoni su yi emanating dina da shi kwafi mi. A lokacin da kwamishina din ma ya yi banning dina, ya gaya ma 'yan jarida kada wanda ya reporting din any program na sai an samu clearing daga gare shi. Kafinta. Amma sai gashi gwamna ya kira shi ya ce mai je ya gaya ma sauran kwamishinoni press briefing da ake na cewa da shi emanating. Na biyu akwai Shamrock Fertilizer Company na Sokoto, an gama shi har abin ga sample an yi, kuma an kawo wasu materials a ciki, amma bai aiki. Lokaci na ni nisa ya fara aiki, kuma ba fara aiki ɗaya ba, sai da mun haka mun kai supplying ɗin taki a Kebbi State, mun kai supplying taki a Zamfara da Niger da kuma wasu individuals, kuma na hana a kashe ko kobo cikin kuɗin nan. Sannan Sokoto beneficiating plant, wa muku ya sani da shi da ci su da tijo, kowane sai yana da nashi private da sun kai irin na Sokoto, illa na Sokoto ya girma, amma ba a taɓa beneficiating ɗin abin gaɗin ba, har wanda an kai yana nan ƙasa amma ba a ɗauka ba. Ni na buɗa shi, muka fara supplying ɗin Kaduna Phosphate Fertilizer Company akan beneficiating plant na Sokoto sun ka canza machineries ɗinsu don shi absorbing ɗin materials ɗin.
Zai daidai da su.
Na fara kai trailer biyar Kaduna.
Na.
Kuma na ce kuɗin nan ka a kawo su ko kuma ka a taɓa su, an ka ɗauke ni. Na sai abin nan, mi sunanta, 4Runner na mashin guda bakwai for supervision na cooperatives societies, saboda lokacin gwamnatin Shehu Kangiwa cooperatives suna functioning very well.
Honorable, wannan duk kayi shi a waccan gwamnatin da ta wuce, amma lokaci kuma ya kawo gargara. Daga ƙarshe bari in ɗan taɓo wannan cewa duk da haka wasu suna ganin cewa lokacin da ka riƙa ma'aikatar ruwa an ƙara gwamnati, a Sakkwatawa na kuka da ƙishirwa. Shi wannan kana ganin kila bai rushe duk waɗancan sa'in ba?
Ai wato Allah ya tsare ka da ranar yabo, in ji Bahaushe. Saboda watan abin da ake da Allah ya tsare ka da ranar yabo, watan ba a gane amfanin mutum sai bai. Ka gani, ni kwamishinan ruwa lokacin Bafarawa. Kuma dalili yasa an haka wani kwamishinan ruwa lokacin Bafarawa, ina America, ina commerce, na je America, ina dan babban mancewa mata na ta buwa ta ce an yi swapping ɗina da ni kwamishinan ruwa. An cire inda commerce, an kai ni water resource, an cire na water resource. An waye kwamishinan ruwa lokacin? Isa Sadiq Achida, chairman yanzu na APC, shi an ka cire. Kuma magatakarda da leader ɗin APC lokacin shi a deputy gwamna na Bafarawa. Amma da Bafarawa da Katuka da Sule Yarin Gandi da wasu 'yan majalisar jiha da na tarayya duk suna Makka, kuma cikin azumi. Isa Sadiq Achida ya ta Ghana, magatakarda yana acting gwamna. An ka zo an samu matsalar ruwa, ni ina America kuma su nake can Makka, sun kai meeting cewa gidan ruwa ya ɓaci, dole a nemi wanda ke da capacity ɗin da zai iya gyaranta. Shine an kai posting ɗina, ban ko taho ba. Ina airport ɗin abin nan Denver, Central Republic, Central area na America. Kusan in ka taso, na taso daga California zan je Washington, mun tsaya on transit cikin airport, ta kira ni. Hankali na ya mugun tashi, saboda ni duk shiri na da ni na commerce ne ni, kuma na ta can America na ɗauko kaya lodi wanda nika son in zo in zube su, sai gashi ɗaya an ce an posting ɗina. Da la ilaha illa illa cikin Denver, ban san inda gabas take ba, ni shiga masu toilet ni arwala, ni hito ni na fila raka biyu ne roƙi Allah shi sa shi ya zama alheri gare ni, saboda na tambayi dalili, an ce ni mu kaɗai biyu an kawa swapping. Daga can ban gama abin da nake ba, kamin in iso Lagos har in iso Sokoto na yi sati guda. Saboda haka kamin in iso Sokoto ruwa sun samu. Sai mutanen gari na kama ɗan albarka.
Ya an kai sun ka samu?
Ɗan albarka, ga shi ma da canjin ga an samu ruwa. Ni ko tuwa bai ko rahoton bai yi ba.
To mutanen nan na suka tsorata.
Ai goodwill.
Ko addu'a ka da
No, goodwill, goodwill. Wato yau an ka ce Yau an ka ce an ba mutum makami, da ministry din da aka kai shi ko kuma da ma'aikatan da aka kai shi da al'umma za su yi ta comment, ai barawo na, ko kuma wallahi tsauri gare shi, ko kuma wallahi yanzu kan zai ci ubansu.
Kyautata zato.
Akwai irin wannan, kaji ɗaya.
Wato shi ya canza abubuwan.
Yana iya canza abu, ka fahimta? Amma kuma akwai goodwill na irin ka zo ka yi bisa ga sa'a.
Addu'a da sauransu da al'umma za su
Ka zo dai, ka zo bisa ga sa'a.
Sare kenan.
Ka fahimta? To sannan akwai shi on record, Shehu Mahara ya yi aiki da kwamishinoni biyar, amma ni kaɗai ya ba commendation officially, ya rubuta shi cewa despite ban da engineering knowledge, amma he has never worked with hard working and intelligent person kamana. Kuma I did a lot because within my time lokacin ina commissioner ruwa, so many things happened, because ni introducing in incubating in boreholes into the reticulation system, wanda in ka ga ruwa ma ba ka gane na ina ne.
Na harkar tace ruwa kenan.
Yes. Sannan duk boreholes ɗin da muke da su wurare daban-daban, Bafarawa ya sau 1007 ne ko 1008 submersible pump. Su muke su muke applying daga Ministry of abin nan, Rural Water, a ba mu boreholes ɗin, a ba mu submersible pump ɗin nan, mu je muna installing nashi.
Na zuƙar ruwa daga
Yanzu kaman Impresit na Samarot, na Samarot ya yi shekara 10 bai aiki, saboda it's almost done amma it's not complete, saboda it's not connected to the main water system. Abinda muka je borehole bakwai mun ka gina a nan wurin, muna absorbing ɗin ruwa, muna pumping ɗinsu into our underground tank, sannan mu halba su sama, sannan mu saki ruwa within the reticulation area. Sai kasance it started working.
Duk wannan kun yi shi a waccan gwamnatin da ta Amma kamar ai shi na gwamnatin da ta gabata ta Tambuwal.
A waccan gwamnati. To shi nake gaya maka.
Experience ɗinka na wancan.
To shi nake gaya maka. Na farko, yanzu mutane da yawa suna ganin ai na yi kwamishinan ruwa lokacin Tambuwal kuma ni na ƙari da shi. Amma mutane da yawa ba san kwana na nawa ba, ko wata na nawa, ko shekara ta nawa a wurin. Mahi yawanci mutane suna kamar shekara ma 8 ne, wasu suna ganin shekara 4 ne. Amma wata na 10 cak sunayi. Kuma lokacin da aka kai ni kwamishinan ruwa, ni ban yi rahoton sai da na zauna ga gama Aminu Waziri Tambuwal. Na tambaye shi dalili da zai kai ni can. Ya ce don wuri na ne, na san wurin kuma wurin ya lalace, don haka yana ganin cewa zan iya gyara shi. Nace ba iya gyara shi in ba kai kake son a gyara shi ba.
Ya ce in je in rubuto abubuwan da za a rubuto, na rubuto. Amma cikin wata 10 da na yi, ban taɓa da ɗaya ranar rubuta ma Aminu cewa ina neman ya bani wani capital project na gyaran gidan ruwa ba. Why? Because wanda ni canza, Gwanda Gobir, ko da ni zo yana da file sun kai 37 wanda duk suna da approval na gyare-gyaren da ya kamata a yi, amma babu cash backing. To saboda haka ni mahaukacin ina nake zan tashi in rubuta cewa ina neman a bani approval bayan already akwai approval din in the ministry? Duk file din da an ka duk approval din da an ka ɗauko an ka release kuɗi game da ita, aiki ɗaya za a yi. Ka fahimce ni?
An sa hannu an karbi.
An ba da, an rubuta memo, An rubuta memo, an kai ma gwamna kuma yayi approving cewa ai project, amma ba a ba da kuɗin ba.
amma dai babu kuɗi. amma babu kuɗin gudanarwa.
To saboda haka
To ina gizo ya tahi kenan saka?
To don haka ni zama na nan da allocation, ba allocation ba, abin nan, maintenance da ake ba ministry da wanda ake ba abin nan water board, shi a imprest ɗin kuma shi a abin da muke aiki kuma na department guda ne. Amma cikin haka nan na gyara ruwan Gwadabawa, na gyara na Wamako, na gyara na Yabo, na ce water scheme kenan. Sannan na gyara borehole 66.
A lokaci a ɗan tsukun wata 10.
A lokacin. Kuma dukkan su on record, don kowane sai an je an yi taking record na condition din shi lokacin da ake aiki, sai an yi taking record lokacin da an gama, kuma sai an yi handing over ga community din, kuma an yi recording. Ko yanzu ina da shi because I keep update every month na abin da nake yi.
Honorable, wato dai aiki aka yi a lokacin kadaran kada hannu. Babu cikakken dama ta gabatarsuwa, amma dai tare da haka an yi abin da aka iya yi.
Banda wannan ma, yanzu sai ka yi mamaki, bayan na ta ɗin duk propaganda da an kai, duk maganganun da an kai na game da ruwan Sokoto, ai na je gidan rediyo na gaya musu cewa kada su mance da waga interview da mun kai, kuma su riba jari kar su manta, idan don in lokaci ya zo kar su ce don yanzu ne ake magana, su tuna da abin da sun ka faɗi, saboda in lokaci ya zo sun ka kasa bisa ga abin da suke yanzu manganu a kansu, to ai an kai magana kar su ga laifin kowa. Sannan mutane don Allah su buɗe kunnuwansu kuma su buɗe idanunsu don su ganan ma kansu. Yanzu Sokoto kowa ya san halin da ake game da ruwa, kuma an fara ne don matakin da an ka ɗauka na kashe biliyan 15 a kan gyaran ruwan Sokoto, in an kashe 100 ma ba za a gyara su ba, saboda ba a hauka hanyar ba. Ko da nibba gidan ruwa Asare da an ka yi, cikin borehole 40 guda uku kawai ke aiki. Haka nan gashi nan gidan ruwan ganin nan, abin nan, university na hanyar university, shi ma cikin wajen ko 15 ne, guda uku kawai ke aiki. Sannan cikin scheme guda shida, biyu kawai da Aminu Waziri ya yi su kawai suke aiki. Wanga yana cikinsu, amma shi kan shi ya zama submerged. Kuma dalili shine lokacin zan handing over gwamnatin Bafarawa yana nan ga handing over dina, large diameter borehole yake, ba wai anyhow borehole ba. Kuma gaba ɗaya large diameter borehole ɗin nan ba su wuce borehole guda biyar ba, wanda yake capacity ɗinsu da ruwan da suke iya ɗaukowa, suna iya pumping ɗin ruwa within some minutes kuma su yi satisfying ɗin Sokoto. Amma da an ka zo sai magatakarda ya yi Asare ya yi 40 borehole. Shi ne wai Bajari yake cewa wai wanda ya ce zai yi borehole biyu ko uku, an zo an yi mai 40. Yana confusing ɗin mutanen Sokoto saboda sun ɗauki mutanen Sokoto ƙauyawa, ko kuma saboda gwamnan sai yana ba ƙauye.
Honorable, lokaci ya kawo, daga ƙarshe me kake so ka ce a cikin
Abin da nake so in ce, bisa ga yadda ka ɗauko magana ka tun farko, mutane su buɗe idanunsu kuma su cire tsoro da munahuci da kwaɗai, su dibi mutanen da ka iya musu adalci ko ba su nan ga mulki.
Ko a cikin kowace jam'iyya.
Ko cikin kowace jam'iyya suke.
Kuma da masu kallo da sauraro, lokaci ya mana gargara. Kamar yadda kuka ji, ga dukkan alamu ba iya maganganun kenan ba. Honorable zai sake samun dama kila shi sake dawowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Kafin nan, a madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ke kawo muku wannan shirin da kowa ɗebo da zafi bakinsa, da kuma wanda ya naɗe mu a kafafen kallo, wato Abdul Dike. Sai baƙonmu Honorable Ɗahiru Yusuf Yabo, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa na barku lafiya.